Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 76. Sai dai gabanin haka za mu yi tsokaci game da wato girgizar ƙasa mai muni wacce aka tashi da ita a ƙasar Japan. A safiyar yau ne hukumar kula da yanayi ta ƙasar Japan ta sanar da cewa an samu mummunar girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske a gaɓar tekun Ishikawa da wasu yankuna da ke kusa da ita, wanda wannan girgizar ƙasa ya kai ƙarfin awo 7.6 na farko. A nuna wasu 'yan bidiyoyi da suke nuni da yanda wannan girgizar ƙasa ta yi ɓanna a waɗannan yankuna, kamar da kan rusa katangu tare da girgiza wato jere na cikin ɗakuna su riƙa faɗuwa kan ƙasa, gami da ainihin tsatsagewar tituna da girgizar motoci da faɗuwar mutane akan hanya da sauran abubuwa da suka shafi hatsari wanda ya faru a cikin wannan girgizar ƙasa. Wannan yanki na Ishikawa yanki ne da ya jima yana fuskantar girgizar ƙasa da ambaliyar ruwa, kuma duk lokacin da ya zo yakan haddasa asarar rayuka masu yawa tare da salwantar da dukiya mai tarin yawa. To wannan karan ma abin da ya faru kenan ko kuma yake shirin faruwa sama da da. Domin kuwa bayan wannan akwai fargaba ta barkewar ambaliyar ruwan tsunami wanda ake jin tsoron zai faru ne a tsakiyar ƙasar ta Japan, wanda kuma wannan ambaliyar ruwan ta wuce dukkan wata ambaliyar ruwa wacce aka taɓa yi a cikin wannan ƙasa, a cewar wata cibiyar bincike akan yanayi ta ƙasar Amurka. Hakan ko ya biyo bayan wata igiyar ruwa mai tsananin gaske wacce ta kai tsayin mil 1 wacce ta afka wasu yankuna na biranen Japan. Duniya ba za ta taɓa manta da abin da ya faru a 1995 a waɗannan yankuna na Japan ba, inda aka yi wata mummunar ambaliyar ruwa ta tsunami wacce ta bai ga mutuwar sama da mutum 6,000 a cikin ƙanƙanin lokaci. To ya kuke ganin hankalin duniya zai tashi yayin da masu bincike suka sanar da cewa wannan ambaliyar ruwa za ta iya linka ta baya sosai da sosai? Adadin rayuka nawa ake jin tsoron za a rasa a Japan idan wannan ambaliyar ruwa ta afko? Wani hali gwamnatin ƙasar take ciki tare da talakawanta? Wani matakai take shirin ɗauka domin karanta hakan? Sai dai ambaliyar ruwa, kamar da kuka sani, da girgizar ƙasa galibi wani abu ne da yake zuwa daga Allah subhanahu wataala. Idan Allah ya da wata musiba, to fa mutane ba sa iya karewa kansu wannan musibar, dole sai ta same su. Hatta sani da suke cewa wani abu zai iya faruwa saboda wasu alamu da Allah ya bawa bawa sani, duka gargaɗi ne Allah yake musu ko sa koma ga Allah. Sawa'un kafirai ne ko musulmai ne, duka duk wanda Allah ya aika da irin wannan musibar, kamar Allah yana masa wa'azi ne da ya koma ga Allah. Babu abin da ake buƙata a irin wannan yanayin sama da addu'a. Domin kwanan nan muka ga abin da ya faru a ƙasar Libya, wanda hakan ya bayi ga kashe rayuka masu yawa, ya sake faruwa a ƙasar Turkiya, ya hallaka rayuka masu yawa. Banda wannan, lokaci bayan lokaci ya faru a wasu yankuna na Afghanistan da sauransu, wanda duk inda hakan ta faru sai ka ji an salwantar da rayuka, kuma babu wani mai ƙarfin iko ko mai ƙarfin technology ko wani mai ci gaba wanda yake iya tunkarar wannan musiba ya kare ta. Gobarar daji da aka yankin Hawaii na Amurka ta isa wa'azi. Dukkan ƙwarewa da ci gaba da ƙarfin tanadi na Amurka da zurfin iliminsu da bincikensu da kimiyyarsu, hakan bai hana wutar daji ta ci gaba da mamayar wannan yankuna ba, ta kuma salwantar da rayuka tare da halaka dukiya mai yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan musiba, ya dakatar da wannan girgizar ƙasa da wannan ambaliyar ruwa, ya kawo aminci a waɗannan yankuna da sauran yankuna na duniya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin shirinmu na labarin yaƙin Yahudawa da Isra'ilawa a karo na 76. Ƙasar Afirka ta Kudu ta jefa Isra'ila a cikin tsoro da fargaba da razani. Ƙasar Afirka ta Kudu ta tsirga cikin Isra'ila. Daidai lokacin da Isra'ila ke ƙara ƙarfafar har-hare akan birnin Gaza, take ganin cewa ba za ta taɓa tsagaita wuta ba duk da irin kiran-kiran yadda take fuskanta da ƙasashen duniya. Kwatsam sai ga Afirka ta Kudu a satin da ya gabata ta gurfanar da ƙasar Isra'ila ɗin a babbar kotun duniya, inda ta tuhumi Isra'ila da kisan ƙare dangi. Hankalin Isra'ila tashi sosai saboda tsoron tuhumar da kotun duniya za ta yi mata game da ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar a kotun duniya kan zargin Isra'ila da kisan kiyashi a zirin Gaza. Hukumomin tsaron Isra'ila da ofishin babban mai shigar da ƙara na Isra'ila sun bayyana damuwarsu a fili kan tuhumar da kotun duniya ke shirin yi musu bisa ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar a kansu cewa suna yi wa Falasɗinawa kisan ƙare dangi a zirin Gaza. A ranar Juma'a da ta gabata ne kotun duniya da ke birnin Hague na Amurka ta sanar da cewa Afirka ta Kudu ta shigar da ƙara bisa tuhumar Isra'ila da kisan ƙare dangi a Gaza. A daidai lokacin da ake sa ran za a fara zaman sauraron ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar, wanda zai gudana a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, sojojin Isra'ila da ofishin mai shigar da ƙara na Isra'ila ɗin sun fara tunkarar neman mafita akan wannan ƙorafi, a cewar jaridar Isra'ila mai suna Haaretz. Wani babban ƙwararre a fannin shari'a ya gargaɗi jami'an tsaron sojojin Isra'ila da babban hafsan hafsoshin ƙasar game da girman iko da hatsarin da ma'aikatar shari'a ta ƙasa da ƙasa take da shi, tare da isa akan ta ba da oda ga Isra'ila da ta tsagaita wuta. Majiya Al'arabiya. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tsaya kan wannan rahoton mai nazari a kansa a taƙaice. Idan muka duba, za mu fuskanci cewa ƙasar Afirka ta Kudu ba ta cikin ƙasashe waɗanda Isra'ila za ta ji tsoronsu ko za su yi tasiri hatta a kotun duniya. Domin kuwa akwai manyan ƙasashen duniya waɗanda suka fi Afirka ta Kudu tasiri, waɗanda wasu ma ƙasashen Turai ne da suka fito suka nuna rashin goyon bayansu ga ainihin wato Isra'ila kan kisan ƙare dangi da take a Gaza, yayin da wasu suka sha kai ƙorafe-ƙorafe, amma ƙorafinsu bai tasiri ba. Yayin da akwai wasu ƙasashen Larabawa da dama waɗanda suka wato suke da ra'ayi irin wannan, amma kuma hakan bai tasiri ba. Me yasa a yanzu ƙasar Afirka ta Kudu yanzu ita ce take da wannan damar na ainihin wato shigar da wannan ƙara, kuma ya zama ƙarar ta yi tasirin da hatta ita kanta Isra'ila ta girgiza? Dole ne za a yi tambaya game da wannan batu. Shin isar ita Afirka ta Kudu ce ta sa hakan har babbar kotun duniya za ta saurare ta, har hakan ya kai ga an zartar da hukuncin ba wa Isra'ila odar ta dakata, bayan kasancewar Isra'ila ɗin ta yi facakali da kiran-kiran yadda ake mata, to wanda ya mata magana sai ta ce ita ta ƙi ji, dole ne za ta ci gaba da abin da take aiwatarwa? Mu duba irin tataɓarzar da aka shayi tsakanin Isra'ila da Antonio Guterres, kakaki na Majalisar Ɗinkin Duniya, yadda ya dinga wato nuna rashin jin daɗinsa game da kisan ƙare dangin da Isra'ila take yi. Isra'ila ɗin na facakali da abin da yake faɗi, har ma wasu suke zargin shi da cewa ko yana marawa Hamas baya ne. Uwa uba ma za mu ga cewa ƙasar Rasha ta yi kira da a tsagaita wuta, ƙasar China duka sun yi kira tare da yin Allah wadai da abin da yake faruwa a ƙasar Gaza na ainihin wato kisan kare dangi da Isra'ila ke yi. Amma duk waɗannan kiranye-kiranye ba su tsorata ko girgiza Isra'ila ba, sai ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar a kotun duniya. Domin samun amsar waɗannan tambayoyin, mu ɗan waiwaya baya, mu duba shirin da muka yi muku a baya na amincewar Isra'ila da cewa ta amince da a tsagaita wuta na tsawon kwanaki 30 tsakaninta da Hamas, amma bisa sharaɗin Hamas ɗin su saki wato fursunonin da ke hannunsu mutum 40 zuwa 50. Kamar yadda muka gaya muku a jiya, juya al'amari ne, suna so su faɗi da girman su, kada a ce sun faɗi ba girma. Kaga kuwa faɗo mutum da girma abu ne mai kamar wahala. Suna so su canja abin riga cewa Hamas ne suka risina musu su karɓi bukatunsu, ba su ne suka karɓi bukatunsu ba. Amma a hakika abin da Isra'ila take faɗi na cewa suna so a tsagaita wuta bisa wannan sharaɗin, kawai su suke da buƙatar a tsagaita wuta ɗin, ba sakin fursunoni ɗin a wato 40 ko 50 ɗin da suka faɗa ba ne abin da ya fi muhimmanci a wajensu. Ya za a yi a tsagaita wuta? Domin kuwa mafi yawa daga cikin hukumomi na tsaron ƙasar, har da hafsan hafsoshi na ƙasar, gabaki ɗaya a tsorace suke, a razana suke game da wannan yaƙi. Abin da zai fito da haka a fili shine, a jiya ɗin mun ambata muku cewa hafsan hafsoshi na ƙasar Isra'ila tare da shugaban hukumar tsaro, ma'aikatar tsaro ta Isra'ila, sun ƙi yadda su tsaya a gefen Netanyahu yayin da yake gabatar da ainihin wato ko jawabai, wanda haka ke nuna maka da fishinsu a fili game da ƙin yarda sana a tsagaita wuta, tare kuma da tsoro ta wata fuska ɗin. Domin kuwa a wani rahoto da tashar Isra'ila ta 12 ta wallafa, babban hafsan hafsoshin Isra'ila ya bayyana cewa ya ƙauracewa halarta tarurruka ne saboda yana jin tsoron an ɗana masa tarkon za a kashe shi. "Ina jin tsoron za a kashe ni, an ɗana mana tarko don ganin bayana," a cewar hafsan hafsoshin tsaro na ƙasar Isra'ila. Haka zalika gidan talabijin ɗin da na 12 na ƙasar Isra'ila ya wallafa cewa ofishin Netanyahu ya nemi shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa ya halarci tarukan gwamnati, kuma ya amsa da cewa to zai aikata hakan a lokacin da ya ga cewa zai iya halarta. To tun daga nan ba a je ko ina ba, ba a buƙatar cewa komai, tuni mai magana ya gama magana. Domin ko ya bayyana cewa tsoro ne ya hana shi halartar waɗancan tarurruka. Sai dai abin tambayar a nan, wa yake jin tsoro? Dakarun bataliyar Alkasam na ƙungiyar Hamas na ci gaba da kai miyagun har-hare na jerin gwanan ruwan rokoki akan birnin Tel Aviv, wanda shine mafi girman birni na Isra'ila. A cikinsa ne fadar shugaban kasa da hukumomin tsaro suke. Domin ko a jiya Hamas din sun saki wasu 'yan ƙananan bidiyo waɗanda a cikin su aka ga yadda suke ruwan rokoki akan birnin Tel Aviv. An ji karar fashewar waɗannan rokoki yayin da suke faɗawa akan wasu sassa na birnin Tel Aviv. Hamas sun saki wasu 'yan bidiyoyi waɗanda tuni mun saka muku su a group, inda aka ga yadda suka harba jerin gwanon rokoki waɗanda suka lulukawa a sararin samaniyar Isra'ila. Ana iya jin ƙarar waɗannan rokoki tare da faɗa wasu a wasu sassa na birnin Isra'ila. Hamas sun saki hoton guraren da waɗannan rokoki suka faɗa. Duk da yake Isra'ila tana ƙoƙarin ɓoye dukkan abubuwan da suka same ta na tsautsayi da asara, Zai wahala a harbawa Tel Aviv ko wani birni daga cikin biranen Isra'ila hari Isra'ila su saki bidiyo. Sai dai wani bidiyo ya bayyana inda aka ga wani katafaren gini a cikin birnin Tel Aviv yana ci da wuta sakamakon wata babbar roka da ta faɗa masa. Ana iya jiyo huci na waɗannan rokoki tare da kukan mutane game da faffashewar abubuwa yayin saukar waɗannan rokoki a waɗancan yankuna. Wannan fa duk da irin katafaren tsaro da Isra'ila ta samar a ƙasarta na Iron Dome, wato Alƙubatul Hadidiyya, wanda yake da ikon kamo gami da lalata tare da ɓata rokoki ko makami masu linzami idan harba akan birnin. Babu shakka wannan babban dalili ne mai girma da zai iya sawa shugabanni na tsaro da dukkan wani wanda yake da faɗa a ji na mahukuntan Isra'ila wanda yake a cikin wannan birni na Tel Aviv cewa akwai barazanar cewa za a kashe shi. Sai dai a cikin jaridar an bayyana cewa hafsan hafsoshin Isra'ila ya fuskanci tsangwama a tarukan da ya halarta. Wataƙila irin tsangwamar da yake fuskanta ce daga wasu magauta ta sa yake jin tsoron kada a shirya kashe shi daga cikin gida. Sai dai wannan magana ce mai rauni da kawai an faɗe ta ne domin lallashi da jin tsoron iyayen gida. Amma in ban da haka, tun da kan Netanyahu da hafsan hafsoshin tsaro da dukkan wasu jami'ai na ƙasar Isra'ila ba su da wasu maƙiya ko ta barazana sama da al'ummar Falasɗinawa tsakanin dakarun Hamas da sauran masu taimaka musu daga cikin Husi da Hezbollah. Sai dai kamar da muka gaya muku, sukan yi kwan gaba kan baya. A wani lokacin zaka ji sun yi maganganu da suke nuni da risinawa, a wani lokacin sai su fito su yi magana da ƙarfin gwiwa domin su ɓoye gajiya wasu a fili. Daga ciki, babbar jaridar nan ta ƙasar Isra'ila mai suna Yediot Ahronot ta wallafa cewa babban hafsan hafsoshin sojojin mamaya na Isra'ila Herzi Halevi ya amince da shirin ci gaba da yaƙi da yin kutse a zirin Gaza, a cewar wannan jarida. Wakilin Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Gilad Erdan ya ce za a iya samun zaman lafiya a cikin gaggawa a zirin Gaza, amma fa idan Hamas ta saki gabaki ɗayan fursunoni tare da miƙa dukkan waɗanda suka halarci harin a ranar 7 watan Oktoba. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Dukkanin waɗannan rahotanni suna iya fassara muku dalilin da yasa Afirka ta Kudu ta yi tasiri yayin da ta shigar da ƙara na Isra'ila a babban kotun duniya. Amsar ita ce Isra'ila tana so a tsagaita wuta, amma kuma ta fake a bayan wasu sharuɗa waɗanda za su ba da hoton cewa Hamas ce take neman sulhu, ba su ke neman sulhu ba. Yayin da Afirka ta Kudu ta gurfanar da su a kotun duniya, Isra'il ɗin ta fito ta nuna tsoronta a fili tare da kambama waccan kotu, domin kuwa ƙarshen al'amari tana iya yin biyayya ga waccan kotu na cewa ta amince da hukuncin da kotun ta yanke na za ta tsagaita wuta akan cewa wai tarsasa mata akai. Domin amincewar Isra'ila da cewa kotun duniya ita ce ta tarsasa mata ta tsagaita wuta bisa ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar ya fi mata sauƙi saboda a ce ta risinawa sharaɗin Hamas, ta yadda ta tsagaita wuta dan Hamas ɗin ta saki fursunoninta. Da haka idan buƙatar Hamas ta fara sakin fursunoninsu sannan daga nan su tsagaita wuta bata biya ba, to ga mataki na gaba shine kotun duniya ta tirsasawa Isra'ila, Isra'ila ɗin ta karɓi oda da ta samu daga waccan kotu, sai duniya ta kalli abin da hoton cewa Isra'ila ba ta tsagaita wuta ba sai da kotun ƙasa da ƙasa ta taka mata birki. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.